السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yanwa al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai nasiya akan matasa da ɗaliban ilimi, abin da ya shafi abubuwan da suka faru a cikin wannan satin, shine mutuwa Malam Usman Tahir Bauchi. Akwai Ahlus Sunna matasa masu kishi wanda suna gani akwai abubuwan da Tahir Bauchi ya yi na da rai, abubuwan da ba su dace ba. Sauraka da ya mutu ba ma birnin shi ba, shi ana faɗa masawi abubuwan da yake yi da abubuwan da ya yi, shi ana faɗa a zahiri a ringa tauna abun, kuma wai su ya kai suna kafirta shi, suna kafirta shi, suna ganin kamar ya yi abubuwan da ya cancanta shiga wuta. Kafirci na mu'ayyane, kamar ka ce wani kafiri ne, an yi duk waɗannan. To ni nasiya na gare ku, in kun karanta nusus kuka ga akwai saɓani a kai, to a koma aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajen bai kamata mutum ya mutu ka yarda da musuluncinsa, kuma ka yarda cewa ina da laifuka, kana da ilimin da za ka warware shi, kamar yadda ilimin masu ilimin jarh ta'dil su zo su ce wani kaza, wani kaza, ba wanda ya hana wannan. Amma mutum da ya mutu ka yarda musulmi ne, ya yi abubuwan da ba daidai ba, to yi ƙoƙari ka zo ka faɗa abubuwan da a hanyar ilimi cewa wane ya kaza, ba wane ba, fito da ilimi a ilimin mutane. Amma ina kwanci ba birne shi ba, ko an birne shi, an fito an dogara da wasu masail na malamai wanda suka gan manzan Allah ce la tasubbu al amwat, wasu suna gan cewa a'a, abin da ake nufi muhsinun ne, kara abin nan, kara zagi mutanen kirki, kara zagi kaza. Sabanin malamai ne. A koma aikace abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da mutane da ba su da kirki. Akwai da wanda suke kafa hujja cewa an wuce mamaci ga abin da manzo Allah ya faɗa cewa wajabat, wani kuma ya wuce ya ce a'a, wajabat, da ya zo wannan dan wuta ne, wannan dan aljanna ne. Wannan karama ne, matsayin karaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaya musu, ban da faɗa cewa wannan dan aljanna ne, wannan kuma dan wuta ne. Karama ce, mu'jiza ce aka nuna manzo Allah ya nuna masu abin da ake. Shin daga baya kun ji Madina a ciki ana zagi mutum? Manzo Allah shi kaɗai ya faɗa, da ya faɗa ya wuce. Amma ku duba shugaban munafikai, ba abin da bai manzo Allah ba, ya zagi annabi, ya ci mutuncinsa, ya ce la in raja'na ila Madinati la yukhrijanna minha a'azzu minha al-adhal. Amma da ya mutu, shugaban talikai Allah ya kimsa masa rahama. Ku sani farko, wannan da'awan da muke yi ba da'awa ne na hushi aushi ko kin mutum ko neman suna ko ni bana tsoron kowa ko baki na lezan zan iya zagi uban kowa, na isa ni ma talibi ne in fada, don na gan kawai malamai wannan zan iya rinja da nawan fadarin da gan dama, ba wanda zai isa ya yi min magana. Da'awan ba haka yake ba, da'awan ba haka yake ba. Ana duba misalai a cikin da'awa. Manzala sallallahu alaihi wasallam, munafikin da ya mutu, shugaban talikai je, sahabai sun yi mamaki, zai kaddama yi sallah, sai na Umar ya ce ya za a yi haka?
Ya ce Umar shiga sahu, wani ruwaya kuma baya. Shi ya sallah ya masa addu'a. Duk da haka manzan da ya tosa ya masa, ya sake zuwa sallallahu alaihi ta kabarinsa, aka fito da shi a cikin kabarin, ya sa sa a cikin cinyarsa mai albarka, ya sa masa kaya ligan da yake manna jikinsa, ya tofsa masa yawo. A nan nan ya ce sai a nan wuri ya kace dan wuta ne shi. Amma Madina ba ji ana yadawa ana fada masawinsa ba. A cikar ku zage wanda suka mutu, wanda wannan zagin ruwayan Tirmizi, Imamu Albani inganta shi, zai cuta da masu rai. To a nan muke so a fahimta, fito a cikin midiya duniya, da wanda ya yi karatu da wanda bai yi karatu ba, da jama'a baki da ina da 'ya'ya, ina da jikoki, ina da almajirai, ina da mabiya wanda kuke so su shirya, wanda al'umma ce babba, wanda kuma Allah ya ba ku dama ku warware duk abin da ya yi a bisa ilimi, a fahimce ku, a ji ku da rahama, a ji ku da tausayi, a ji ku da hankali. Amma fito mutum na kwance a zaga, a doki maganganu Hafiz bin Hajar da su Imam, ku duba mangansu nawa ne, ku itla, ku duba matsayinsu. Ai Hafiz da babin da Buhari ya bawa ba can da Hafiz Fathul Bari ya bawa ba babi giba akan mamaci, bai babanta su ba. Dan ba abin da yake akwai sabanin malamai, to kuma aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuna munafikai nawa suka mutu Madina, kun ji manzo Allah ya ba da labarin ana yada su, ba ma ya so a san munafikai wanda suke tare da shi kuma suna cutar da addini, amma don misali, munafikai ne wanda suke cutar da addini ya a majalisinsa. To Tahir Bauchi na da matsayin da a nan za mu bayyana abubuwan da yi ba daidai ba, a bisa ilimi, a bisa fasaha, a bisa hikima da za a gano cewa ba daidai ba ne. Yana da al'umma da yawa, ka zo yana kwance kawai ka nuna cewa wannan mutum dan wuta ne, kafiri ne, kuma baka da dalili kan a tsaye zaka fito da shi a cikin addinin musulunci. Kafir muayyani dai, kafir ta muayyani, baka da wannan dalili. Bayan da zaka ce ya yi abubuwan nan da kake zaka iya kafa hujja cewa kafirci ne, amma zaka cewa kafiri ne. In ka kafirta to ka fara abin da ka ga dama, amma zaka hada lahira ka nuna sababin da aka ce shi kafiri ne. Sako na a garin ku matasa, kishi addini na da kyau, amma kuma kalli misali a cikin da'awa. Na san kuna da dalilai da za ku kafa, wayansu malamai suka kafa, amma ba aiki manzana na ƙarshe. Mutane nawa suka mutu a lokacinsa wanda suka cuta da addini? Kuna ji Madina na yadawa a fito a nuna cewa wane kaza kafiri ne, wane kaza, wane kafiri ne yayi, amma kuna da dalili ilimin za ku fita. Amma mijiya alanan fada don isa, arni ne, kafiri ne, dan wuta ne, ya yi kaza, ya zagi ahli sunna. Wani ya kafirta ahli sunna ko ya zagi mu, sakamako zagin su ilimi ne, ba dabbobi ba ne. Ahli sunna bam da wannan sakawa wani ya zage mu ba facin siyasa ba ne, ba facin bol ba ne. Wani ya zage mu, namu ya mutu ya zaga shi kuma murama ba shi ba ne dalili ne in zagiwa ne. Duk dalilin da ya nuna cewa laifukan da ya yi wanda ka gan ya kai kafirci, sai a yi ilimi. Amma kuna buƙata su an tura ku ne da rahama tunda da wannan jama'a abu abin da ilimi da hikima da basira. Amma ya za a yi ina da jikoki, ina da 'ya'ya, ina da mabiya, ina da masa, ina da almajiri, ka fito ba kowa ke da ilimi ba, ba kowa ne fahimce ku ba tuku, ku zo cewa dan huta ne, kafiri ne, kaza kaza, ma ba da shi ba, me za ka samu a ciki? Faɗa wannan, me za ka samu a ciki? Wai su mangar malamai ka dogara, amma wasu malamai sun inkara wannan, kuma aikin manzan ya nuna wannan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina maku nasiha, wanda zai yi wannan da'awan Ya duba kalmomin da Allah ke gaya annabi sai ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A rahman nan in balaga sun ce ƙasar masufa ala siffa, in ba rahma ba ba Allah bai kuma manzo Allah ba. Kuma kar ku mayar da wannan da'awan kamar wani yaki na tsakanin 'yan tarika da 'yan bida'a da ahli sunna. Dalili da tosai da rahama shine da'awan, ba faci ba ne ka ce kai ƙungiya ahli sunna ne, ƙungiya kaza ne, kamar wasu daga wanda ba sai mabiski ba suna gan 'yan tarikan su zaga, su zagi mutane da ba awo. Kuna da awo, kuna da nusus, kuna da rahama a zuciyanku, kuna da kuduwa. Ya kamata ya mutu kaya da musulmi mai laifi ne, wanda ka gan laifi ya kai kafirci, zo ka bayyana mutane. Amma yanda ya mutu ba dalilin da zaka zo ka fito da jama'a ba ma birne shi ba, to sai masa mana in ka yarda musulmi ne. Samala Albaniyan leji kansa yayin da aka masa taka aka ce malam don mu za a ringa addu'a kan wasu 'yan ikhwan manya-manyan wani suka yi laifi bas da kirki, don mu za masa addu'a? Ya ce su ne mabukata, su suka cancanta masa addu'a, su suka cancanta. Bayyana abin da mutum ya yi na abin da kake gani ya saba koyarwa manzala ya kai iyo addi la kufur da ilimi za a yi. To amma wanda yake da mabiya yana da jama'a ba fahimce shi ba, ka zo ka yi wannan magana ka kana san mutane nawa za su fahimce ka? Halin da muke ciki, mutane nawa za su fahimce ka, su fahimce cewa daidai kake? Shi ilimi ana iso da shi ne a bisa hikima. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana wucewa, Ubay shugaban munafikai ce alaika anni, je ka can, kar ka kusa da ni, je ka can, ina tare da jama'a, je ka can, wanda kajin ɗoyi ke mana, jakin ka ɗoyi ke mana, je ka. Wanda ya zo wajen da kake shi ka masa wazin, amma mu ba mu ce ka zo wurin mu ba. Manzala bai ce komai ba. Da ya je wajen mabiyansa saboda masalihi na da'awa, ku fahimci wannan hikiman. Lokacin manzo Allah ya je Madina yana buƙata fahimce ku, kamar yanzu ku ahli suna kuna buƙata al'umma su fahimci me saƙon ku. Ba zance midiya ba ne, ban zance isa ba ne, ba zance cika baki ba ne. Shi manzo Allah ya ce mabiyansa abuwa ne, shi ya kira su da alkunya. Munafiki kuma kira shi alkunya, ana faɗa alkunya na wanda yake da mutunci, amma saboda masala manzo Allah ce baban wane ga abin da ya, ga abin da ya, ga abin da ya. An da shugaban talikai da bai masa raddi ba, lanna aka gama da munafikin duk mabiyansa. Hikiman da manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam, haka rayuwa yake. To ina son gaya maku, kar ka tashi kiyama a gan ka wahala nan duniya, amma kuma abubuwan da ka yi babu ihlasa a ciki. Har a kalle mu a ce mu yan maja ne, yan kaza ne. A'a, kana da magabata, na da magabata, amma akwai tarjihi. Akwai wanda ake cewa magana rajihi, wanda in ka karanta ka duba abin da yake akwai. Alhamdulillah mun zama da manyan malamai, mun rayu fiye da shekara 16. Bumbazi na nan da Usami na nan da Albani na nan da mun shaku ai wannan tambaya mun san me ake yi gurgudun iko, kuma mun gani su yanda malamai suka kawo. Amma ba kwa to sai masa ya mutu. Sai ba ku wani kisa kaɗan don ku gane. Malam Jafar Allah ji kansa, Tahir Bauchi ya haife shi. Da ya je ina tafsira Bauchi, shi da Tahir Bauchi yadda ka san Gazwat Badar haka suke yi magana. Tahir Bauchi masa raddi, ba abin da bai faru ba. Ilmiyan ko yana ba da nasa. Man Jafar bai saya mici ɗaya abin da Tahir Bauchi ke yi ba daidai bai fada, shi mai fada nasa. Amma da Jafar ya mutu, Tahir Bauchi da shekarunsa da wanda ya taso daga Bauchi ya zo nan ya mana taziya.
Kuma ya faɗa kalmomi na yabo.
Madina, kuma annabin ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Ba'athahu Allahu bin nazarati an shirki. Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zanto yana gargaɗi game da barin shirka, wa yad'u ila tauhidi, kuma annabi Muhammad yana kira zuwa ga tauhidi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin fadan haka shine Allah ya ce, ya ayyuhal muddathir, ya kai mai wa'azi, kum fa'anzir, ka tashi ka yi gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi, wa thiyabaka fatahhir, sannan wato tufanka kuma kawa ka tsarkake shi, wa rujza fahjur, gumaka kuma kawa gumaka ka kaurace musu. To idan ka duba wannan abin da ya karanto, Qur'ani baya buƙata sai ya kawo shi. Idan Qur'ani baya buƙata sai ya kawo shi, to dole kuma ka je ka karanta wani abu wajen Qur'ani, shine tarihin. Kuma ka san wannan abin da aka lissafa, kowane mutum ma ba ma annabi ba, yana da mahimmancin a san wannan a rayuwar shi, ko ba haka ba? A san waye shi, a ina aka haife shi, yaushe ya taso, shekarunsa nawa. Shi yasa na ce muku sanin annabi yana da bambanci da sanin Allah, ko? Shi Allah baka buƙatar shekarun haihuwarsa dan ba a haife shi ba. Baka buƙatan yaushe ya rasu dan bai mutu ba. Baka buƙatan sanin waye iyayensa, duka Allah ne kaɗai bai baka buƙatar sanin wannan. Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dole ko ka ki ko ka so a san shekarun haihuwarsa. Domin yau idan wani ya bunƙasa ya ƙasaita, idan 'yan jarida sun tashi hira da shi, mai suke cewa? Yaushe aka haife ka? Zai faɗi lokacin da aka haife shi daga 1990 kaza, 70s ko wani abu makamancin wannan, shikenan. Yaya gwagwarmayanka, yaya kaza, duk zai ba da labari. To in wani wanda ba annabi ba zai ba da labarin wannan, aiko muna buƙatar sanin wannan na gangane da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga idan muka bari cewa Qur'ani kaɗai za mu karanta mu gane karatu, ko kuma mu karanta Qur'ani dan mu san waye annabi, to kaga ba za mu iya ba da jawabi game da manzon Allah ba kenan, tunda kaga duk wannan jawabin baya cikin Qur'ani. Ko kuna gane karatun? To za mu iya fahimta cewa wa'innan jawaban da malam ya koro, ya bayyana annabi da mahaifinsa da asalin tsatsan da annabi ya fito, abu ne mai mahimmanci, don ba za ka samu wani mutum ka zo ka ce mai wai annabi Muhammadu manzon Allah ba ne ba tare da ka gaya masa asalin manzon Allah ba. Muna da buƙatar mu san annabi yaushe ya rasu. Ba za ka ce a'a kawai tun da mun waye gari mun ga ba annabi ba to mun san ya mutu. A'a, dole muna buƙatar karanta tarihi. Shi kuma tarihi ba wani abu ba ne za a saukar da shi a wahayi. A'a, wani abu ne wanda mutanen da suka rayu da kai za su ba da jawabi a kanka. Haka ne ko ba haka ba? Shine tarihi. So kaga kowane mutum ana iya ba da jawabi a kansa ga wanda suka gan shi, jawabin kuma ya karaɗe duniya. Yanzu misali ka ɗauki Mai Tatsine. In ka ɗauki Mai Tatsine, akwai dattawan mu a nan ko? Kaga Sala Jigatawa, na san za su iya samun wani kamshi kamshin jawabi game da Mai Tatsine ko? So kaga suna da shekaru. So amma kaga shekarun fa da yawa ko? Allah a kiyasta za mu iya kai, za mu lissafa shekara nawa? Eh? Shekara nawa? 30 da wani abu ne? To kaga anya bai fi 30 ba kuwa. 39 ko? 40 ne ke. To magana shekara 40 ake ko? So kaga magana shekara 40, kaga mu ba ma wannan lokacin ko? To waɗanda suka yi rayuwa a wannan lokacin za su ba mu labarin mai yawa kana. To dole za su gaya mana, kuma har wannan labarin ne ai ya iso zuwa yau. Kuma wannan labarin ai ba Allah ne ya sauka da ita a littafi ba. Wasu ne da suka yi rayuwa suka ga abin, shine suke hakaito wa 'yan baya.
Haka ne? So kaga idan za a san wannan, to dole za a san shi Annabi sallallahu alaihi wasallama wace irin gwagwarmaya yayi. Akwai abubuwan da ba za ka taɓa samun su cikin Qur'ani ba, dan Qur'ani bai zo faɗin komai da komai ba. Shi Qur'ani ya zo ya gaya maka waye Allah da abubuwan da ya kamata ka bi. Sauran al'amarin kuma yayi an baka dama ka je kai karatu. Shi yasa da Allah ya ce nun, sai ce me? Wal qalami wa ma yasturun. Allah ya rantsuwa da alkalami da abin da ke rubuta. An faɗi adadin abin da yake rubuta yana da yawa. Sannan Allah ta'ala ya ce iqra, ikaratu bismi rabbika. Karatu an faɗi me zai karanta? Karatu, je kai karatu da yawa dan ka san me? Ka san tarihi. Kul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qabl. Ko ku yi tafiya a doron ƙasa, ku yi bincike. Kaga Allah ya baka dama ka karanta tarihi domin ka san tarihin mutan baya. Wannan kuma baya buƙata dole sai an sauka maka shi cikin Qur'ani sannan ka ce gaskiya ne. In ba shi cikin Qur'ani ka ce ƙarya ne. To ko kaga wannan magana da muke yi, aka ce annabi bayan wannan yaushe aka fara ba wa annabi annabta? Yana da muhimmanci mu sani ko baya da muhimmanci? Yana da muhimmanci. A shekara nawa ne? Sai aka ce bayan ya cika shekara 40 sai aka ba shi wa annabta. Sannan bayan ya zama annabin, shekaru nawa yana matsayin annabi ya bar duniya? Shekaru 23. Qur'ani ba zai baka labarin nan ba. Ba dan wai Qur'ani ya gaza ba, sai dan ya nuna maka ilimin yana da faɗi. Kana buƙata ka duba littafan tarihi da littafan hadisai, waɗanda suka rayu da manzo Allah su za su riƙe wannan jawabin gare mu. Mu kuma da muka zo daga baya sai mu karanta mu samu wannan. Kaga ba duk waɗannan sahabban sun riƙe jawabin da abin da ya wakana lokacin rasuwan annabi ba, da tunda ba Qur'ani za a sauka ba, dan ya nuna maka hankalinka ya baka lissafin cewa ashe ba komai ba ne sai an saukar Alqur'ani yake zama gaskiya. Akwai abubuwa da dama da suka zo wajen Qur'ani kuma gaskiya ne daga Allah. Kenan wa'annan abubuwan da suka zo daga hadisai, yaushe annabi ya rasu, ka Qur'ani ba zai ba da labari ba, dan wanda za a sauko wa Qur'ani ya ba da labarin ya rasu, ai ya riga ya rasu, ko ba haka ba? To yanzu ya za ya magana ya rasu? Wanda suka rayu da shi su za su ba da jawabin yadda ya rasu. To shi yasa muke cewa dole duk wanda zai fahimci addini ya fahimce shi ta hanyar hadisan annabi, ya fahimce shi ta hanyar wanda suka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya ce a'a, kar kai Qur'ani kadai. To amma kuma dole kaga za muka ce ga ya mana zo ka zauna kamar tarihin annabi, bai sa ba wala bai sako na minti 10 ya maka tarihin manzo Allah ba, dan babu shi cikin Qur'ani. Qur'ani yana zuwa cewa ya Muhammadu Rasulullah. To in wani Muhammadu shi ma ya bayyana ce shi ma Muhammadu Rasulullah ne, ya zaka yi da shi? Ya ce shi ma ga nashi Qur'anin kamar irin Ahmad Gulam. To da me zaka kafa mai hujja? Dole yadda zaka kare ta Ahmad Gulam, tunda shi ma ya ce annabin Allah ne, kuma ya ce shi ma annabin ƙarshe ne. Wannan da aka ce min ba'd ismuhu Ahmad, akwai wani annabi zai zo bayana sunan shi wa Ahmad. Ya ce ai ni ne Ahmad din. Kai saka ce ƙarya ne, tunda shi ma yana da nashi Qur'ani, ya ce ita ma daga Allah ne. Kaga me ya bambanta Qur'anin Ahmad Gulam da kuma Qur'anin mu da Allah ya saukar? Shine ta hanyar wannan hadisan da yake ba da labarin yadda aka gwagwarmaya. Shi kuma nashi bai tabbata ba, saboda babu wani asari da ya tabbata daga mutanen baya da ya tabbatar da shi annabin Allah ne. To kaga wannan lissafi ne na hankali. Idan mutum Allah ya ɗauke mai hankali ko ya haramta mashi amfani da hankalinsa, to zaka ta ganin kwa ba kala kala. To ina muku wannan shimfiɗan ne saboda wasu lissafin da ake zuwa da shi yau dan a raba ka da Allah ya an yi nisa. To za ka dole mu san annabi, mu san shekarun haihuwansa. Akwai wanda na yawa magana wai shi bai da hadisai ba, na ce to ya za mu yi magana shekarun haihuwan annabi? Wai ba su da muhimmanci. Wai haka ya faɗa kai bai ko kunya bai ji bai ce ko nauyi bai ji bai ce ba su da muhimmanci. Wai ba wannan aka zo gaya mana ba, ƙarya kake yi. Dole a san waye annabi, dan da ba a san shi ba da Yahudawa sun samu abin magana. Da ya ce misali tsatsan manzon Allah bayi da kyau, ko annabi ba a san asalin shi ba, ba a san waye baban shi ba, ba a san waye maman shi ba, ya cancanta ya zama annabi? Ba zai taɓa yiwuwa ba ai. Dan duk wa'innan annabawan sai da aka san wa asalinsu, saboda asalin nasu ne ya sa mame ba a samu ƙofar da zai sa a soke su ba. To da a ce misali annabi ba yi da wani asali, kai Qur'anin kawai aka ce Muhammadu Rasulullah, wannan bai taɓa zama dalili. Yasa da an raba ka da sunnan annabi, to an raba ka da addini gaba ɗaya. Asali wannan hadisan suke ba da cikakkiyar hujja game da cewa Qur'ani gaskiya ne, suke ba da cikakkiyar hujja game da cewa manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da gaske ne, annabin Allah ne. To ban san sanda mutane za su fara lissafi da tunaninsu ba. Wani abin kana yi kai ta jawabi, ko da yake shari'a ta Allah ce.
Akwai wanda duk jawabin nan ba zai gane ba, saboda me? Akwai dalilin da Allah ya haramta mashi ganewa. To sai yake cewa me? Wa rabbaka fakabbir, ay azzamahu bit tauhidi, ko ka girmama shi ta hanyar tauhidi. Sai ce me? Yun.